Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zonfo, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, rubutawan babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na shida a cikin tarihin babban sahabi Umar ibn al-Khattabi, wanda za mu tashi shafi na 38 ko? To, a baya mun tsaya ne zuwan Umar ɗan Khattabi ƙasar Sham, wato Siriya ta yanzu ko? A lokacin da ya zo, abinda Bahaushe ke ce ran gadi ko? A zagaya, wannan abu ne da musulunci ya zo da shi. Shugaba ya tashi ya zagaya da kansa ya ga abin da ke gudanawa. Wannan abin da kuke gani, hatta shugabannin musulunci ba su damu da shi ba. Ina ce shugabannin musulunci, waɗanda suke jagororin addini, sai a yi aikin addini a gama bai je ya gani ba. Kuma amana ce, kuma Allah zai tambaya a kanta. Ashe kenan idan aka ce kai shugaba ne na addini, shugaban ƙungiya, shugaba ne na masallaci, idan aka ce yau masallacin nan yana da gidan ruwa da yake aikin sana'ar ruwa na masallaci ne, to tunda imam shine shugaba a nan, wajibinsa ne ya sa ido kan wannan gidan ruwa din. Ba aikinsa kaɗai ya takaita, ko da yana da wani mutum da ya wakilta, to wajibinsa ne yana zuwa ya duba ya ga me ake ciki, ba kawai ya zauna ana kawo masa labari ba. Jama'a muna ganewa? Wannan masallaci kenan. To haka in abin ya faɗaɗa, kansila ne kai, shugaban ƙaramar hukuma, mai unguwa, ba tare rawani ake so ba. Shiga wannan lungu, shiga wannan saƙo, ina ne ake tsugunawa a saba wa Allah, kai ƙoƙari ka hana. Ana ganewa jama'a? Ina ne ake yi ba daidai ba? Wannan shine aikin da musulunci ya zo da shi. Don wasu mutane da zaran ana maganar musuluncin nan suna kallo kamar wani ba gidajen addini ne. Eh, haka suke kallon abin. Alhali musulunci ya zo da tsarin rayuwa cikakka. Har gobe muna wannan ƙalubale. A gwada musulunci ko da na shekara guda, kai ko na wata guda, a gwada musulunci mu gani. Tun da dai naku bai bulle ba, kuma kun san naku ya kasa, to a kawo musulunci a gwada. Idan ya kasa, to mun yadda mun sallama, wanda wallahi musulunci ba zai kasa ba. Eh, to ziga Umar ya zo Sham liyaftaha Falastin, don ya buɗe garin Falastinu. Musulmi sun anshe wannan gari. Malam ya addu'a ya ce a ada Allahu. Duk mun karanta wannan ko? To daga nan aradat alaihi makhadatun fa nazala an ba'irihi. Wani ruwa da za a ƙetare bijiro gare shi, ya sauka daga kan raƙuminsa, wa qala'a mawqi'ihi, ya cire takalmansa ko ka ce huffinsa, fa amsaka ha bi yadihi. Shugaba ne ya sauka zai shiga cikin ruwa. Kuna fahimta? Shugaba ya sauka daga kan abin hawa zai tsoma kafarsa a ruwa ya ƙetare, in ya so ya ƙara hawa abin hawa ɗin. Fakhada Umarul ma'a wa ma'ahu ba'irihi. Haka dai Umar ya kutsa cikin ruwan nan yana tare da raƙuminsa. Eh, faƙala lahu Abu Ubaidata radiyallahu anhu. Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma yake cewa Umar, kada sana'ata sani'an inda ahlil ardi, kaya abin bajinta, kaya abin gani a wajen mutane, sana'ata kaza wa kaza, ka aikata kaza, ka aikata kaza. Idan ba da mummunan manufa ba ne, ba laifi a yaba wa shugaba yabon da ba a saƙalƙale ba, kuma ba a wuce makiɗi da rawa ba. Ana ganewa? Ba laifi ba ne idan za a yi wa shugaba wata nasiha, a bijiro masa da wasu alkhairai nashi kafin a bijiro da wani abin da ya yi ba daidai ba. Misali, duk wanda ya saurare Khutuba ta Professor Mansur Sokoto, wala Allah da yawa kun gani. Duk wanda ya kalla, in dai mutum adili ne, to ya san a wannan bayanin an yi adalci, domin an bijiro wa shugaba da ƙoƙarin da ya yi, da nasarorin da ya samu, da yadda al'umma ta dafa masa, da kuma yadda al'amura suka lalace. Ana ganewa? Tun da nake jin bayani a dai nan Najeriya daga bakin maluma ko masu da'awa, kai ko da 'yan siyasan ma, ban ji wani bayani da na gamsu da shi kuma na ji adalci a cikinsa irin bayanin Professor Mansur Sokoto ba. Ana gane wannan? Wannan ita ce gaskiya. In mutum ya faɗi gaskiya, a dafa masa kuma a tabbatar da abin da ya faɗi gaskiya ne. Jama'a, muna gane wannan? Kuma cikin bayaninsa ba cin mutunci yayi ba. Dole abin ya dame shi. Na farko dai, Professor Mansur Sokoto, mun ji garin da ya fito, kuma garinsa yana daga cikin inda yake fama da fitina. Dole ne a matsayinsa na mai imani, malamin addini, dole abin ya taba shi. Ko da ya gwada a fiska abin bai dame shi ba, to dole fa ya dame shi a zuciya, domin 'yan uwansa ne suke fadawa cikin yanayi wanda mu da ba jihohinmu ba ne, kaga ma iya cewa dafa ma wasu muke yi. Musulunci ya haɗa mu. Ana gane wannan? Musulunci ya haɗa mu, don haka mun zama mai ‘yan uwan juna. Shi ko musulunci ya haɗa su, sannan danginsa ne, domin ‘yan uwansa ne. Jama'a, muna fahimta wannan? Shine aqrabu ilaihim minna, ya fi, wato ya fi mu kusa da waɗannan mutane. Don haka duk wanda ya saurari wannan bayani nashi ya san an yi adalci, an fito da abin da ya kamata a fito da shi. Kuma ko dai ba komi, Professor Mansur Sokoto ya wanke kansa a dai idan al'umman musulmi, a dai halin da malamai suka shiga na yin shiru, ko ka ce halin ko in kula na abin da ke faruwa. Allah ya taimake shi, ya yi ta maza ya fito ya faɗi gaskiya. Jama'a, muna gane wannan? Ko ka ji daɗin abin da ya faɗa ko kada ka ji daɗi, mu dai abin da muka sani shine ya faɗi gaskiya kuma ya yi adalci. Ya faɗi ƙoƙarin shugaba, sannan ya faɗi gazawarsa da kuma yadda aka yi sakaci al'amura suka lalace, an kuma ba da shawarwarin yadda za a gyara. Fatanmu shine Allah ya sa a ɗauki wannan nasiha. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, idan an wa mutum bayani, an mai bayani ana gefe, to fa dole wata rana a zo a faɗi abin yadda la'alla duniya ta iya sanin me ake ciki, ko su in sun faɗa aji. Wallahu alam. To dan yan aljanna ne guda biyu, Abu Ubaidata ibn al-Jarrah dawa da ainihin Umar ɗan Khattabi. Yake yaba masa cewa kayi kaza, kayi kaza. Wannan yabo ne na ƙarfafa gwiwa, ba bambaɗanci ba. Da mutum ya tsaya yana bambaɗanci, kasan bambaɗanci yake. Ana ganewa? Amma wannan yabo ne na me? Na ƙarfafa gwiwa yake masa. Ƙala fasakka fi sadari ko? Wato sai ya ɗan taɓa ƙirjina. Shi wa Umar ɗan Khattabi. Eh, wa ƙala ya ce auhin law ghairuka yaquluha ya Aba Ubaida. Ya ce kai co, da waninka yake faɗin wannan magana, inda waninka ya faɗi haka, amma tun da kai ne zan ɗauke daga wurinka. Yabo ne Umar, Abu Ubaida ya wa Umar. Umar bai karɓi yabon ba. Kuna ganewa? Shi Umar ɗan Khattabi bai ga cewa ya yi abun a yabe shi ba. Ina ji ba ko bai ci magana ba. Shi a wurinsa bai cancanci yabo ba, don haka bai dace Abu Ubaida ya yabe shi ba ma. Da wani ne ya yi wannan yana iya ma hukunta shi, amma tun da kai ne, ka san Umar har ya koma ga Allah yana ganin wanda ya cancanta ya jagoranci Abu Ubaida ne. Wannan shine fahimtar Umar ɗan Khattabi. Jama'a, muna gane wannan? Shi fahimtar Umar kenan, Abu Ubaida ya fi cancanta ya jagoranci musulmi, kuma yana da hujjoji akan haka. So don haka Umar bai karɓi wannan yabon ba. Da wani ka ya faɗi wannan, to amma sai zama kai ne da kanka kake cewa na yi kaza, na yi kaza, babu abin da na yi. Mun gane magana. Yake cewa innakum kuntum azallan nasi. Wannan gaba Allah ka sa mu fahimce ta da kyau.
Umar yake gaya wa Abu Ubaida, kun kasance mutane ne ku kaskantattu, ku suwa sahabbai Larabawa, azallan nasi, Larabawa gaba ɗayanku mutane ne kaskantattu, wa akhtaran nasi, kuma ku ne mafiya haɗari, mugunta iri-iri ta ƙare a wajenku. Ana ganewa? Ga ku mutane ƙasƙantattu, ga ku mutane mugaye, wa aƙallan nasi, kuma ku ne ‘yan kaɗan, an fi ku yawa. An fahimta? Wa aƙallan nasi, ku ne mutane ‘yan kaɗan, an fi ku yawa. Fa'a'azzakumullahu bil Islami, sai Allah ya kawo musulunci sai ya ɗaga ku da shi. An gane magana? Allah ya kawo musulunci sai ya sa ku ne farkon karɓa, sai Allah ya ɗaga ku dalilin musulunci. Famahama tatlubuna al-izzata bi ghairi Allahi yuzillukum Allah. A duk lokacin da kuka fita daga musuluncin nan kuka tafi wani wuri neman girma, za ku dawo a wulaƙance, a ƙasƙance. Ba dai Allah ya mutunta ku ba, kamar mutumin da Allah ya sa mai sutura sai ya wa kansa tsirara. Ana ganewa? Ɗan adam idan yana tsirara bai da daɗin kallo. Ina jin ba ku fahimci wannan. Ɗan adam tsirara bai da daɗin kallo, ko sha'awa bai da shi. In dai ɗan adam ne ka ga mutum tsirara to bai da daɗin kallo, sai dai in zuciya ta lalace. Ana gane wannan? Amma in zuciya ba ta lalace ba to mutum da tsaraici bai da daɗin kallo. Wani lokaci wani ko irin matsalolin tsafe-tsafen nan nasu, ba dai musulmi ba ne, ina wucewa haka gefen hanya a garin nan ne, sai na ji motsi, juya wanda zai, sai na ga ai mutum ne ko wannan. Tunanin da ya zo mun ko mota ce ta buge shi. Na matso kusa da wurin nan na samu mutum a kwance yana kyarmar sanyi, babu wata sutura ɗaya a jikinsa, babu komi a jikinsa, ko da ƙwara ɗaya na sutura babu, kai ko da ɗan wani roba haka haka kawai yake. Na yi magana kyarma kawai yake yi. To yanayin halin da muka samu kanmu, dole ka nemo wani, kada wani amfani da wannan dama ya kulla maka sharri. Yawwa, tunda yadda kaga ana yi, ka zo gari kaga kowa da bindi, ko ba haka ba? Da haka na kira jama'a, aka zo aka ce lalle wannan dai matsala ce, yanzu ya za a yi? Ce to a ɗauke shi tunda yana kusa da masallaci, mu kai shi masallaci. Ce a'a, yanzu ku bar shi a nan, mu je mu nemo sutura tukuna. Idan aka sa mai sutura sai a kai shi masallaci. To haka aka yi. Daga ƙarshe da aka je aka yi mai wanka, aka ba shi shayi ya sha da ɗan ruwan zafi, ruwan ɗumi haka, an samu kamar awa ɗaya ya ɗan samu sauƙi, ya dawo cikin hankalinsa, ya faɗi inda yake daga inda ya zo. Bai wuce irin nau'ukan tsafe-tsafe ba da miyagun abin da ake yi, mun dai san abin da ake ciki. To ɗan adam idan ya sa sutura sai ya koma mutum. Da bawan Allah ne ya samu lafiya, wani lokaci ya zo ya tsaya, ni ma ban gane shi ba. Ya zo a mutum lafiya lau, shi ba mahaukaci ba ne fa, lafiya lau yake, matsala ce kawai ta tsakaninsu. Ai ba sai ne dogon bayani ba. Me nake so in kawo mana? Idan Allah ya yi ma sutura, ka cire suturan ka koma tsirara, ba kyau za ka yi ba, kuma ba daraja za ka yi. Mun fahimci wannan? Mu musulmi, tunda wannan magana da Umar ɗan Khattabi yake faɗa ai ta shafe mu. Eh? Yanzu menene falalanmu a Najeriya? Musulunci. Eh? Dalilin musulunci muke ganin wallan waɗancan. Ko ba haka ba? Yanzu waye mutumin da zai iya tsama, misali a ce mace musulma tana yawo cinya waje, zai yiwu? Cinyar ta a waje, ai ba zai yiwu ba. Su kuma wayancan suna ganin ma burgewa ne. Me yasa suke haka? Saboda suna cikin kaskanci, mu kuma muna cikin izza ta musulunci. Muna gane wannan? Allah ta'ala ya ce na saukan muku da mai libasan yuwari sau'atikum, na saukan muku da tufafi wanda zai rufe mai tsaraicinku.
To kuma mafi girman tsaraici, wa libasu taqwa zalika khair. Wannan abu da muke gani Umar ɗan Khattabi ya faɗi shine matsala samare, ko ka ce takaitaccen bayani na matsalar musulmin duniya a yau. Umar yana gaya wa Abu Ubaida, ni Umar da kai Abu Ubaida da waninmu, mu ba kowa ba ne sai da Allah ya aiko mana Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ya karantar da mu musulunci, muka fahimce shi, muka ɗabbaƙa shi. Dalilin musulunci sai muka yi daraja a duniya, sai muka zan mutane manya, har yau ana nuna mu ana cewa mu ne wane. To duk lokacin da muka bar musuluncin nan muka je neman girma a wani wuri, za mu dawo ba mutunci. Ana ganewa? A yau ya kake ganin a nuna maka basarake balarabe a Ingila ko a Faransa ya je yana dukawa gaban Turawa, ya kake ji a zuciyarka? Cikinmu na akwai wanda abin ke masa daɗi? Idan waɗannan Larabawan da suke manyan Larabawan nan na duniya yanzu, idan suka ja daga, musulmi suka mara musu baya, wallahi duniyan nan dole a yi da mu. Kuna ganewa? To amma suna ganin cewa ta hanyar waɗancan za su samu nasara. Suna nan suna biye da su. Ana nan wata rana su ce ku ba mata 'yanci su riƙa tuka mota, sai a ce an bayar. Sai a ce to diyo mace na iya tuka mota. Gobe fa a ce ku ba mata 'yanci su yi kaza. Jibi fa ku ba 'yan rawa 'yanci su buɗe gidan rawa. Su ma masu kallon fina-finai ku ba su dama. Duk abin da waɗancan Turawa suka faɗa masu sai su zo su ɗabbaƙa shi. Allah ta'ala ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. In dai waɗanda ba musulmai ba ne ba za su gushe ba suna yaƙar ku don su raba ku da wannan addini matuƙar sun samu dama. Wani irin yaƙi? Yuqatilunakum bi shattal wasa'ili, suna yaƙar ku ta hanya daban-daban, hanya iri-iri. Abinda kuke gani laifi ne ba za ku iya shi ba, sai an wayi gari kuna cikin shi dumu-dumu. Jama'a muna gane wannan? Hatta da aka kawo ilimin boko, iyayenmu saboda rashin yadda da wanda ya kawo ilimin, ba ilimin ba, ba su karɓe shi da sauƙi ba. Saboda me? Kifi na ganin ka mai jar koma. Kuma yadda iyayenmu suka ji tsoron cewa idan ilimin bokon ya yaɗu, gwargwadon yaɗuwarsa gwargwadon iskancewar al'ummarmu. Iyayenmu sun gane haka, kuma tabbas haka ya faru. Kwarai kuwa, ai ba wanda za ka nuna muka ce ba mu yi shi ba ne, ko ba haka ba? Ɗan abin da muka yaga mun yaga. Duk wanda ya zauna aka yi da shi aka yi wani mataki, to ba ka ce mai bai san me ake magana ba. A yau tun daga secondary school, junior secondary school, irin iskancin da ake da fasadi abin ba ɗan ƙanƙani ba ne. Bare ka tsallaka jami'a, kowace irin jami'a, kowace iri abin nan ba, ko da an raɓe da musulunci, jami'a ƙarya ake yi, barna iri-iri. Shi yasa da ilimin ya zo, iyayenmu sai suka ƙi karɓa da sauƙi, suka ɗan yi turus, saboda wanda ya kawo abin ba abin yadda ba ne. Jama'a kun banci wannan? Suka ƙi yadda. To kuma yau an wayi gari ta hanyarsa aka illata mu, ko mu yadda ko kada mu yadda, shi aka biyo aka illata mu. Yau za ka samu basarake da rawani yana buga turanci kamar jikan bature, ko ba haka ba? Duk inda aka tsaya zai buga turanci, madalla da turancin ka mun gode, amma za ka yi larabci? To kujerarka kuma ta larabci ce, ko ba larabci ya kafa ta ba? A zo fagen musulunci baya iya ba da sallah sahihiyar sallah. Kai wallahi wani basaraken muqaddima bai iya ba, a'udhu billahi da innal hamdalillahi bai iya ba. Shin an samu illa ko ba a samu ba? Ɗaya kenan. Tsarin mulki da musulunci ya zo da shi na Annabi Muhammad, mutum yana ji cewa wannan tsarin mulkin baya ɓillewa. Don haka yau wani idan ka ce a bar demokaradiyya, abin da yake gani wai kana ma da hankali kuwa? To in ba a yi demokaradiyya ba me za a yi? Kuma da za ka tambaye shi cewa to tun da ake demokaradiyyar nan, ya gwada ma nasarar da aka samu. Wanda ya ƙoƙari ya nuna ma gada, an yi na gada.
Don Allah ka ba jagororin musulunci shekara 4 kaga za a yi gada ko ba za a yi ba. Eh, da aka yi gadar, iskanci nawa ake ƙarƙashin gadar? Koko baka ga wannan ba, gadar ka gani. Ana fahimta jama'a? Wai sai mutum ya nuna ma gada, sai mutum ya nuna maka aikin ƙasa. Malam, nan muka karanta da ku gada da aka yi sama da shekara 100 nawa, ko ka ce kusan dubu da wani abu, murabba'inta ma ko da faɗinta, har yau duniya na amfana da irin waɗannan gadojin. Wannan fatun da babu kayan aiki na zamani, amma mu muna da ci gaban zamani. Don haka ashe mu ba ƙauyawa ba ne, musuluncin nan kuma ba ƙauyen addini ba ne. A'a, mu abin da ba mu yarda da shi ba, wani mutum ya kawo tsarin lalacewan zukata. Ana ganewa? A ce gidan tibin ƙasa za a aje mace gashinta a waje tana ba da labarai. Eh? Kuma an ce na gwamnati ne, gwamnatin nan kuma ta kowa ce. Kaga mu wannan ya saba mana, ba a mana adalci ba. Ana fahimta ai? Wani saboda wannan tsaraicin ba zai iya kallon labaran ba. Wannan ina mana ƙananan abubuwa ne mu gani. Idan ka je asibiti, yadda ka san ka je wajen wanda ba musulmai ba. Wannan magana da Umar ɗan Khattabi ya gaya wa Abu Ubaida magana ce muhimmiya. Bi ma'ana, a dunkule, duk abin da za ka samu za ka same shi a musulunci. An gane magana shi? Mu ba kowa ba ne Allah ya kawo musulunci ya daraja mu da shi. A duk lokacin da muka je neman daraja a wajen musulunci a wani tsarin da ba wannan musuluncin ba, Allah zai kaskanta mu. Mu abin da muke so kullum a zauna da musulmai a tambaye su menene abin da kuke so. Ɗaya kenan. Mu kuma muna shirye mu ba da kowane irin tsari na administration na kowane ɓangare akwai a musulunci. Ana ganewa? Tsarin jagoranci yadda za a tafiyar da ofis akwai a musulunci. Abinda musulunci bai yarda da shi ba, a haɗa aikin gwamnati da fitsara. A ce ana aikin gwamnati amma ofishin namiji da ofishin mace wuri ɗaya ne, wannan ba za mu yarda da shi ba. Ana ganewa ai? Ba zai yiwu ba. Ko a ce kasuwa maza da mata suna cakuɗe, ba zai yiwu ba. Saboda me? Saboda Allah ya hana, saboda manzon Allah ya me? Ya hana. Idan annabi ya hana, mun hannu. Jama'a, kuna fahimta? Ba wai ka ce wa a'a muna kawo wasu abubuwan da ba za su yiwu ba. Me zai hana su yiwu? Ba a so su yiwu ba ne. In an so da za su yiwu. Allah ya sa mu gyara. Yake cewa mu ba kowa ba ne Allah ya kawo musulunci ya ɗaga mu da shi. Babu yadda za a yi al'umma ta samu nasara ta hanyar demokradiyya. Ina maimaita wannan so dubun dubata daga nan har ranar tashin alkiyama. Kuma ko da an samu 'yan nasara ta hanyar demokradiyya, ɗan na lokaci ne, ana nan abin zai rushe. Da an fara zai rushe. Ina tattaunawa da ni babban malami a satin nan, babban malamin musulunci ne. Na ce to ai gafarta malam, an samu nasara yanzu gashi har ana iya samun malaman addini a cikin gwamnati. Ya ce iko sai Allah, wannan nasara ce ta afradu, ba wai a ɗauke ka ko gwamna ba kana malami, ko a baka minista ba kana malami. A'a, da za ka zama kai ne shugaban ƙasar, babu amfanin da za ka kawo. Kuna gane wannan? Wannan fa sai dai tattaunawa ce ta waɗanda suka fahimci ciwon da yake damun mu. Don da ka hau gurin, in mutuncinka kaso 100 ne, sai ya koma kaso 10. Wannan ko ka ko ka so haka yake, zubar da mutunci ne. Ai an yi malamai wannan majalisin ba sai na sha wahalar bayani ba, ko ba haka ba? Manyan malamai nawa muka karanta da ku suka ƙi shiga gwamnati? Me ke hana su shiga gwamnati? Saboda abin da ke tare da su da darajarsa. Kuna ganewa? Kamar na maganan Albani, Allah ya ji kansa, da yawan kuna jin kun ji karatu, kuma ya yi wannan karatun ne tun yana da rayuwa, ko ba haka ba? Cewa yake in aka ce mai wane zo ka karɓi minista, ce zan kira ɗalibi na ya je ya yi. Nan ba karatu muke ba, cikinmu na akwai 'yan boko wanda yake zuwa yana fahimtar mu, muka ga ya fahimci manhajinmu da abin da muke kira. Wane e an ba mu wata dama, zo ka je ka tsare. Ba shi kenan ba, ya wadatar da mu.
Amma yanzu misali in aje wannan, kai malam an samu matsala. Jama'a kuna fahimta? Haka nan malami bai shiga cikinsu ba ma an kullamar sharri. Ina ga ya shiga cikinsu. Yana shiga cikinsu to ya gama yawo, da'awarsa ta mutu. Shi ina am abaina, da'awarsa ta riga ta mutu. Ko da an yi ƙoƙarin a rayar da da'awar ba za ta rayu ba. Tare da cewa abin da malamin zai je yi a can akwai masu yi dubun dubata, amma shi abin da zai yi masu yin sun karanta. Amma ba kowa zai gane wannan ba. Duk wanda ake faɗa mar illa in bai santa ba sai ce hasada ake mai. Ko ba shine ba? Duk wanda ya samu zuwa hasada ake mai. Kwana kwana na wani ya kira ni cewa ɗaya daga cikin malamai an bashi ko kwamishina ne ko menene, wai yana ban labari. Na ce ni ban cikin wanda za a gaya wanda ba abin murna ba ne, ba abin murna ba ne wannan. A haka a haka sai sun gama su kurkutar da mutuncin malamai. Idan ko mutuncin malamai ya su kurkuce, to mutuncin saƙon da suke ɗauke da shi ya su kurkuce. Ana ganewa? Abinda ba Yahuda yake so ya cimmawa ya cimma shi cikin ruwan sanyi. Yanzu in so samu ne duka a ɗauke mu nan. Idan yau misali na shiga takarar siyasa, na zo na hau wannan teburi ina bayani, jama'a ku zaɓe ni kaza kaza, ɗaya ɓangaren ya ga dama ya tashi ya ci mutunci na, sai a ce ai siyasa ce. Haka ne ko baka ba? In ban je ba fa ya samu wannan daman? In ana faɗa mutane su duk abin da za ka kawo yau ba kanmu aka fara ba, ka duba baya mana, magabata sun yi haka. Don haka mu kullum mawkifinmu kuma ba ma ko gezau ba mu yi kan faɗin wannan. Wallahi lokacin da nake faɗin waɗannan maganganu cewa bai halatta manyan malamai fitattu su shiga cikin siyasa, ina faɗin wannan magana ba tare da na ji maganar Malam Albani ba, wallahi azim ban taɓa jin wannan magana tashi ba. Da Allah ya sa na ji wannan magana sai na ce alhamdulillah. An fahimci wannan ai? Alhamdulillah, ashe wani na yayi wannan magana tuntuni. Kaga alhamdulillah, sai ka gode wa Allah. Malami fitacce ba ɗan siyasa ba ne. Kuna fahimta jama'a? Malami fitacce sai dai ɗaliban ilimi. Don 'yan boko kala biyu ne, akwai 'yan boko masu zuwa karatu, akwai 'yan boko da ba ruwansu da karatu. To masu zuwa karatun wanda suka fahimci abin da ake yi, wane e je ka yi kaza, kana ɗalibi lawyer, kana da ɗalibi injiniya, kana da ɗalibi kaza, ka ɗauko wani ka tura shi, amma ba kai karan kanka ba. Idan ko ka tafi da wuya ka dawo da kima. Dole wata ra'a ga hotonka tare da arniya kuna tsaye. Duk wannan lalura ce? Duk lalura ce? Ya jama'a, duk lalura ce wannan? Za a ganka liƙe da arniya, ga ka tsaye ga ta tsaye. La ahada yunkiru hadha. Ba wanda zai ce wannan ha ai ba ai ba. Ko kai ne shugaban masu kare ƙarya. To wannan abu da gwamnati ta baka mace ce mai kula da kai, kowace mota za ka shiga tana liƙe da kai, ko ba haka ba? Tunda ba kai za ka faɗo wanda za ka kawo maka ba, wanda aka ga dama za a haɗa ka da shi ko dan a tozarta ka. Wallahi jama'a, wannan sharruka da ake fitowa da shi ba abun alkhairi ba ne. Amma mu je. Walamma ata Umara ridwanullahi alaihi al-khabar bi nuzuli Rustum al-Qadisiyya. Da labari ya zo wa Umar cewa Rustum ya zo Qadisiyya, kana yastakhbiru ar-rukbana anil Qadisiyya. Umar ba ya da kwanciya hankali, kullun yana bibiyan labarai na wannan yaƙi na me yaƙin Qadisiyya. Yaƙi ya zo, Umar ya tura kwamanda ana yaƙi, amma yana nan yana bibiyan labari munzu yusbihu ilan tisafin nahari, tun daga safe har tsakiyar rana Umar yana kan hanya yana tambayan matafiya, yaya ku da kuka baro wuri kaza, ya labarin yaƙi, yaya labarin nasara? Hankalinsa yana kan filin daga. Yana Madina zaune, amma hankalinsa na ina? Inda ake yaƙi. Saboda me? Sanin nauyin da Allah ya ɗora masa. Falan ma laqiyahul bashiru summa yarju ila ahlihi, idan rana ta yi tsaka sai ya dawo gida. Aiki yake, ofishinsa yake bari ya fita Yana tare matafiya don su ba shi labarin halin da ake ciki a yaƙi. Falamma laqiyahu al-bashiru sa'alahu min aina ja'a. A lokacin da ya gamu da wanda zai bashi bushara, ya tambaye shi daga ina yake, fa akbarahu, ya bashi labari. Fa kala, ya ce, ya Abdullahi hadithni, tunda na samu wanda ya fito daga inda ake kafsawa, ya kai bawan Allah, ba ni labari. Kala, ya ce, hazama Allahu aduwa, kwantar da hankalinka, Allah ya rusa maƙiyansa. Hazama Allahu aduwa, Allah ya ruguza maƙiyansa. Wa Umar ridwanullahi alaihi ya khibbu ma'ahu wa yastakbiruhu. Umar yana ƙara jin daɗin wannan labari, yana ƙara matse masa, ya khibbu ma'ahu, yana matse masa, yana shige masa, wa yastakbiruhu, yana neman shi ƙarin labari. Kai ɗan ƙara bani labari, ya aka yi, dan faɗa mani in ji. Ai kaji kaji kaji, Allah ya ruguza kafirai, Allah ya ba mu nasara. Daga nan fa me ya faru? Umar na bin sa yana ƙara jin labari. Wannan shine shugabanci. Ana fahimta? Kana bibiyan abin da ake ciki. Wato in ka kama shugabanci fa, wani lokaci karatu ma ba za ka samu zuwa ba. Ana ganewa? Karatu kana can wajen aiki, karatun ma ka zo shi aiki ne. Shugabanci ba ƙaramar rigima ba ce. Da yake yanzu an ɗauke ta ganima, wato in shige shugabanci in ji daɗi ko? Haka aka ɗauke shi, amma asalinsa takalifun ne la tashrifun. Takalifun la tashrif, nauyi ne ba jin daɗi ne ba kamar yadda muke zato. To kaji, to daga nan wal akharu yasiru ala naqatihi, shi mutumin da ke ba Umar labari sakkowa ma bai yi ba daga raƙumin shi. Wala ya arifuhu hatta da kalal Madina. Kuma wannan mutum bai san Umar ba, waye Umar bai sani ba har sai da aka shiga Madina. Umar na ƙasa, mutumin yana saman abin nan, kamar yana ga ya matsa mai haka kawai, ka matsa min da neman labari. Fa idan nasu yusallimuna alaihi bimratil mu'minina, sai ga mutane suna mai sallama, assalamu alayka ya amiral mu'minin. Sai mutum ce kai ya to shi ne mana da wa yake, bai san wa yake, dan ai sama yake abin shi, yana ganin menene ordinary mutum ne. Malam, shugaban da ba a iya gane shi saboda rigarsa bata bambanta da ta mutane ba. Kuna fahimta? Komi nashi bai bambanta da na mutane ba. To kai ka san wannan shugaba ne irin na musulunci. A tsarin da ba na musulunci ba, malam, ko cewa aka yi an baka ciyaman na ƙaramar hukuma, kana ji kana gani ana almubazzaranci da dukiyar jama'a a kanka, baka isa ka hana ba. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Tun daga kujerar da za ka zauna, idan ka leƙa takardar da aka rubuta kuɗin kujerar, sai hankalinka ya tashi. Kuna ganewa? Kujerar da za ka zauna fa, an rubuta kuɗin da hankalinka zai tashi, kuma ba ka iya canja, sai a ce tsari ne haka, wannan ba ɓangaren ka ba ne, ba kai saka ce a'a ni ta roba ta ishe ni ba. Yau a ce kai ne ciyaman misali a wata ƙaramar hukuma nan Abuja, sai ka ce kai a kawo ma wannan kujerar roba ka zauna, za a saurare ka? Eh, ba za a saurare ka ba. Duk abin da ya kamata, saboda me za a samu dama a yi barna da dukiya ne a lokacin da aka tashi maka hidima. Idan aka yi wannan barna da dukiya a hidimarka, to lokacin da aka zo za a yi wata barnan, baka da bakin hanawa, domin kai ma haka aka yi maka. Demokaradiyya kenan, wanda da yawa wanda suka halarci abin da muhadara da muka gabatar akan demokaradiyya don mun ji wannan tsarin ne haka. Yau da za mu ɗauki limamin masallacin nan mu zaɓe shugaban ƙaramar hukuma, yana da wahala ya wata 6 ba mu fara zaginsa ba, liman kuma koyaye da mu, saboda tsarin ne haka. Ana gane jama'a? Tsarin ne haka, tsari ne abun kyama. Faƙalar rajul, wannan mutum sai ya ce, fa halla akhbartani rahimakallahu annaka amirul mu'minin. Shabaran kashi daɗe, Allah ya ji kanka, me yasa baka gaya min kai ne sarkin musulmi ba? Wurin ka aka aiko ni. Wajala yaqulu, wajala Umar yaqulu, haka ne ko? Umar yana la alaika ya akhi, kada ka damu, ba matsala, labarin da ka zo min da shi nake nema, ba girmama ni da za ka yi ba. Ai kun gane magana? La alaika ya akhi. Shikenan.
Eh, to kaji malam, matuƙar shugabanni fa ba haka suke ba, kai ma kada ka sa ran za su ji tausayinka. Kuna gane magana? Matuƙar ba haka suke ba, kar ka sa ran za su ji tausayinka ko za su taimake ka. Idan kai wannan ka ha'inci kanka, kai ma ka ɗebo kanka abin da ka san ba zai yiwu ba, kai ma da kanka. Wa in sa'altani an hikmatihi ko? Idan ka tambaye ni game da hikimar Umar ɗan Khattabi, faqad kana al-adlu asasahu. Adalci shine tubali. Eh, to kaji, adalci shine tubali, dan ba abin da ya kai adalci dubara zama hikima. Lokaci ci abu kowa hikima, domin idan ka yi adalci ka sauke kanka wahala. An fahimta ai? Ko gida ne ka saki adalci a gidan, sai gidan ya zauna lafiya, kai ma kwakwalwarka ta huta. Ana ganewa? Duk wanda yake da 'ya'ya, a ce sallah ta zo kai wasu ɗinki ka ƙiwa wasu, ai mutum zai koma mutumin banza ne a gidan. Wallahi duk abin da za a yi ma yaron nan ko yaran da baka yi mawa ba, wallahi a goge a zuciyarsu cewa kai mutumin kirki ne, wallahi ba za su yadda ba. Kuna ganewa? Wannan fa a cikin gida ne kawai. Ko kai ma wata mace wani abu ka kima wata, kai ma ka san me an samu me matsala. Idan an yi magana kila ku ce an kawo wani. Yanzu ka ɗauki misali gwamnan Borno, akwai buƙatar ya kashe kuɗinsa a kamfen. Gwamna Baba Gana Zulum, ina ga bai buƙatar ya kashe kuɗinsa a kamfen. Eh? Ya gama me? Menene ya masa kamfen? Adalcinsa ko? Ashe ka ga mai dubara, madadin ka saci kuɗi ka tara wai za ka ba mutane su ƙara zaɓarka, ka kashe musu wannan kuɗin ka yi musu amfani ka gani. Eh? Yanzu ma rigima ita ce Zulum ya ce ba zai tsaya takara ba, bai isa ba. Ina jin ba ku fahimce ni ba. Zulum ya ce ba zan tsaya takara ba, kuma kai yanzu wa kake da shi a jihar Borno wanda yake iya fitowa takara ya kada Zulum? Eh? Zulum Shek wane ne shi? Eh? A'a, ina son ku faɗa mani Shek wane ne shi? Kafin ya hau wannan mukamin Shek Zulum ne? Menene shi? Profeso ne, malamin makaranta, masani, ba shi ne ba? Amma Allah ya sa zuciyarsa akwai tausayi, akwai adalci. Haka ne ko ba haka ba? Yau ga inda adalcin ya kai shi. A dai tunani na yanzu a shugabannin Najeriya, kama daga malaman ciki da duk wanda ka sani a ciki, ko dattijai ko musulmai, kai babu wanda ake so kamar Zulum ɗin nan. Ni a tunanina ne fa wannan, ba wani mutum da ya samu soyayyar jama'a a dai faɗin Najeriya yanzu kamar Zulum, wanda duk inda aka aje akwatinsa za a yi wani zaɓe a ƙasar nan sai dai a yi magudi, amma ba iya kada shi. Haka ne? Har ma wasu jihohin suna addu'a Allah ya sa a kawo musu shi a jiharsu, a ɗauki nasu a kai can. Ana ganewa? To idan akwai haka, shin don Allah me ya kawo haka? Adalci ko? Yanzu nan mun yi ittifaki cewa yana da adalci, to wannan baya gwada kuma yana da kurakurai. Amma me ya ɓoye kurakuran nashi? Ya jama'a, ita fa gaskiya guda ɗaya ce, ba ta da wuyar fahimta amma tana da wuyar bi. Gaskiya ba ta da wuyar fahimta amma tana da wuyar bi. Wannan mutum ɗaya ne ƙwallin ƙwal misali, kuma kowa ya san eh haka abin yake. Sai dai bambancin siyasa, na sha faɗin wannan, idan mutum ba siyasa shi ɗaya ba, matsalar siyasa zai iya ƙinsa a wannan kuma daban kaga. Amma in kana magana babi na adalci, to zu kuɗin da zai kashe kawai sanarwa zai, jama'a eh na tsaya takara, ku ƙara zaɓata. Shikenan ya gama, ya koma gida ya kwanta, sai dai a kira a ce ranka ya daɗe zuwa rantsar da kai. Wannan shine abin da muke sa ran ya faru. Ashe kaga idan ana son mutum ibada fa'ida, Dan abin da za a nuna mai na orientation ya waye, ya san abin da ke kansa shine wajibi. In ya gane wannan, magana ta ƙare. To idan kana neman bayani akan hikimar Umar, to tubalinsa shine mai adalci. Da adalci ne ya cimma abin da ya cimmawa. Wa ita'i kulli dhi haqqin haqqahu a amidatahu. Haka ne ko? Ba kowa haƙƙinsa shine fila na hikimar Umar. Wai ina Umar ya samo hikimar mulki? A adalci da ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Abinda suka riƙe gwamnatin shi, adalci da ba kowa haƙƙinsa. Jama'a, mu nan me muke nema a mana? Da kuma ba kowa me? Mu ba mu ce kar a ba kowa ba. Yanzu misali, ko da aka ce za a hau jirgin ƙasa kyauta, haka ne ko ba haka ba? Kusan kwana 7 ko ba a yi ƙaramar sallah ba, ba a yi babbar sallah ba. Me yasa ba a sa jirgi kyauta ba? Ko mu ba 'yan ƙasa ba ne? Ko mu ba mu cancanta a yi mana murnan wani ibadan mu ba? Ko wannan ma adalci ne? Kuma da mu da waɗancan da aka zo bikinsu aka ce an ba da jirgin kyauta kwanakin nan, da mu da su, wa ya fi ba da gudunmuwa a zaɓa wannan gwamnati? Har su wanda suke gwamnatin sun sani, ko a nan garin wanda ba musulman ba, su zaɓe su ba. Amma kaga waɗancan ce musu kwana 7 ne ko nawa, kowa ya zo ya hau jirgi kyauta. Kai ka ce an yi wani abin arziki, ba wani abin arziki ne ba, tunda ba adalci aka yi ba. Ana ganewa ai. Idan fa abu ba adalci ba ne, ba adalci ba ne. Idan ka yi ma wani, ka yi ma wani. Jama'a, kuna fahimta? Shi da abin da muke faɗi, in ka yi ma wani, ka yi ma wani. Amma ka ce wasu za ka daɗaɗa mawa, kuma adalcin nan abin da zai baka mamaki, wallahi ana samun shiga ɗaiɗaikun kafirai. Eh, misali zan bayar, duk wanda yake sauraron gwamnan Cross River, Cross River ne ko wata jiha can, to in kana sauraron wannan mutum, ka san ko a cikin kafirai akwai mai adalci. Har yau bai sa hannu ba akan korar Fulani makiyaya, bai yarda da wannan ba. Kuma bayanan da yake ni na saurare shi, ba labari aka bin ba, ce da waɗancan mutanen su ne Allah ya ɗora abinci a teburinsu, wato mu kenan, da abincinmu ne ƙasar ta ginu. Sai aka wayi gari yanzu abincin an ɗauke daga teburinmu, su an sa a teburinsu, can ake samo arziki mai yawa. To a taru a ci, ta yadda nan gaba idan arziki ya sake komawa can kuma za a iya taruwa a ci ba tare da wani ya tsangwame wani ba. Wannan haka yake faɗa, kunne na ji wannan, ba labari ake bani. Kuma ya ce yanzu duniya ta rabu da man fetur. Abubuwan da aka dogara da su kusan manya-manya guda 15 a duniya duka suna arewa ne. Don haka yana gaya wa 'yan uwansa cewa nan gaba abincin da ke teburinsu yau zai dawo teburin waɗancan. Idan suka koro mu suka hana mu ci lokacin ya me za ka faɗa? Kaga ai akwai adalci cikin maganarsa. Kuma shi ne ya shuka ciyawa, ya ɗauko 'yan ƙasar waje suka shuka ciyawa don Fulani su yi kiwo, in ya so a riƙa biya. An fahimta? Shuka ciyawar da yadda aka yi wannan duk na gani da ido na ta hanyar kafafen watsa labarai. Ya kira a shuka ciyawa da za ta girma cikin sati 2 3, shanu a sa su ci, ka biya kuɗi. Ai kaga wannan ba matsala ne ba, tunda ai aiki aka kashe kuɗi aka samar da ciyawan, kuma shanun nan kuɗi ne, su ci su biya. Jama'a, ko kuna fahimta? Shi ya fi koko wanda ya je yana sara shanu. Duk mun ga yadda aka yi, ana harba shanu suna mutuwa, ana daddatsa su, ana kashe shanu, ana kashe masu shanu. Da wannan mutum da wancan, wane ne ya fi zuwa da aikin hankali? Ashe in ka tashi ba za ka ce da wannan da wancan ɗaya ba ne, saboda ba adalci kai ba. Jama'a, muna fahimta wannan? Kullum abin da muke so, abin da karatun ne yake gwada mana, magabatan mu sun zauna, musulmai da wanda ba musulmai ba, la darara wa la dirara. Mu tsarin mu kenan, ba mu cutar ka, ba mu bari ka cuce mu, ba cuta ba cutarwa. Yadda al'umma za ta zauna lafiya, idan mutum ba ya matsa mu ba, ba mu da matsala da shi. Wannan Umar ɗan Khattabi ne a ƙasa, wani mutum a sama, amma bai damu ba. To kaji wa saqfuhu, rufi na cin nasarar Umar, wato abin da yake rufin abin nan mai yake cewa jinka, jinka kenan ko almusawatu. Ka san wannan abin da shi ake yaudarar mutane, almusawat, daidaito. Eh, Equality, equality. Eh? Wannan daidaito wasu mutane ba su fahimce shi ba ne. Ko Bulugul Maram kana karanta ce babul kafa'a wal khiyar, babin da ke magana akan equality and right of choice in marriages. Equality and right of choice, daidaito. Ko a musulunci akwai daidaito, amma ba ko ina ake samun daidaito ya zama adalci ba. Jama'a an fahimta? Daidaito in a ce wato ba duk abin da aka ba namiji sai an ba mace shine daidaito ba. Akwai inda mace take neman yadi 10 ya mata sutura, kai kuma 5 kake nema. Idan aka ɗauki goma goma aka baku, kaga ba ya adalci ba. Jama'a kun fahimta? Akwai inda kai kake buƙatar wani abu, idan aka zo yaro loma 10 sun ishe shi, babba sai ya ci loma 20, sai aka ce a ba su goma goma, kaga ba ya adalci ba. Mabda na wannan daidaito yana da kyau mutum ya je ya ainihin fahimce shi yadda yake. To shi Umar dan Khattabi a gwamnatinsa an samu daidaito. An samu daga Asbag ibn Nubata yake cewa kharashu ana wa abi ko min zarwadin hatta intaha ila almadinati fi ghalasin wan nasu fi salati. Yace wata rana na fita tare da mahaifina daga ainihin gari na abin nan ko Zarwad, garin Zarwad, har sai da muka je Madina. Mun isa ne cikin ɗan duhun dare da ɗan duhu duhu. Mutane suna sallah, fansarafa nasu min salatihim, mutane suka kammala sallah, wa kharaja nasu ila aswaqihim, mutane suka fito kasuwa. Fadakala, mahaifina ya shiga, fadafa ilaina rajulun ma'ahu dirra, sai ga wani mutum ya faɗo mana tare da shi akwai 'yan sanda a hannu. Faƙale ce ya a arabiyu a tabi'ul ghanam, ya kai balaraban ƙauye, kana sai da tumaki ne? Falam yazal yusawimu abi hatta ardahu ala samaniha, bai gushe ba yana ta lallashin mahaifina har sai da ya gamsar da shi akan kuɗin da zai sayi wannan tunkiya ko wannan tumaki nashi. Wa idza huwa ibnul Khattab ridwanullahi alaihi. Da farko ba mu gane ba, ashe mutumin nan mai 'yan sanda a hannu, ashe dai Umar dan Khattabi ne. Faja'ala yatufu fi suqi, sai gashi yana ta yawo a kasuwa, ya amuruhum bi taqwallahi, yana wa'azi yana cewa 'yan kasuwa a ji tsoron Allah, 'yan kasuwa cikin kasuwa fa. Ana gane ba? Wanda ba sai na yi karatu a nan ba. Yuqbilu fi ko ya bi taqwallahi, yuqbilu fihi, yana ainihin wa yudbiru, ya tunkari mutane, ya ba wa'annan baya, ya tunkari wa'annan. Summa marra ala abi. Me wannan wa'azin Umar ɗan Khattabi da ya sai tunkiya ko ya sai dabba wajen mahaifina, sai gashi ya sake biyowa, ya saya, ya tsaye da shi a tsaye, ya tafi cikin kasuwa ya dawo. Faƙale ya ce habasta ni laisa hadha wa attani, ya kai bawan Allah ka fa tsare ni, ba haka muka yi da kai ba, ka zo ka banni tsaye. Summa marra saniyata, ya sake zuwa ya dawo. Faƙale lahu misla zalika, ya ga masa irin haka. Faradda alaihi Umar, nan ne Umar ya bashi amsa ya ce la aremu hatta uwafika, ba zan jima ba, dan jira kaɗan, na kusa in same ka. Summa marra bihi thalitha, ya koma kewayawa ta uku. Fa wasaba abi mughdiban, nan ne mahaifina ya afka mishi na cikin fushi. Fa kaza thiyaba Umar fa qala lahu, ya kama riga Umar ya riƙe. Tun lokacin ba su gane shi ba, ce kazabta ni, ka aiko bawan Allah ka mun ƙarya, wa zalamta ni, ka ma zalunce ni. Wala mazahu, ya girgiza Umar. Balaraban ƙauye da zuciya ya kama Umar ya girgiza shi. Fa wasabal muslimuna ilaihi, musulmi suka yi kanshi za su ci masa mutunci. Suka ce ya adu wallahi, ya kai makiyin Allah, la hasta amiral mu'minin, shugaban musulmi kake girgizawa haka, kana fiske shi haka. Fa akaza Umar ridwanullahi alaihi bi jam'i thiyabi abi fajarrahu, nan ne Umar ya tattara haɓar rigar mahaifina, in ji mai ba da labarin. Umar ya kama mahaifina yana jan shi, la yamliku min nafsihi shay'an, bai da wani tacewa. Wa kana shadidan, Umar ya kasance babba ne, yana da ƙarfi. Fantaha bihi ila qassabin, sai ga Umar ya kawo shi wajen wani mahauci. Faƙala ya ce azamtu alaika wa aqsamtu alaika la tutiyanna hadha haqqahu, na sa dole kuma na rantse wannan mutum sai ka biya shi haƙƙinsa. Ana ganewa? Balaraban ƙauye yayi zalunci. Ka tuno da wannan mahaucin, ka tuna shi, ba shi haƙƙin shi. Walaka ribihi, ni kuma ribar da na sai dabbarka zan baka ribar. Kai ka ba wannan haƙƙinsa, ni kuma zan baka ribar da na riga na sai kaya. Wa kana Umar ba alganama minhu, Umar ya sayan ma wannan shi kuma da nashi ainihin tunkiya ko kuma abin sayarwa. Faƙala ya ce ya amiral muminina la, Walakin a'ti hadha haqqahu, riba da zaka bani ma na yafe, haƙƙin shi kuma da kace in bashi zan bashi. Wa ahabuka rib, haka zan ainihin maida maka riba. Fa akhraja haqqahu fa atahu, ya cire haƙƙinsa ya bashi. Wa qala lahu Umar, Umar ya ce istawfaita, ka cika amanan da ke kanka. A gurguje a dunkule, kissa ce dogon labari, na ga lokacin mu ya tafi. Ku lura, wani shugaba ne yake shiga kasuwa, ofis ofis, duk inda ya kamata a je haƙƙin kowa ya tabbatar an bashi. Ka yanzu ko wajen 'yan sanda haƙƙin ka ya je sai dai ka haƙura. Haka ne ko ba haka ba? Yau 'yan sanda a zo a yi wani kes, kai ke da gaskiya, sun san kai ke da gaskiya, in baka ba su komi ba sai sun juyar da gaskiya ka ta koma mai. To amma Umar ne da kansa ya kamo wannan balaraban ƙauye ya kai shi wurin wannan mutum, cewa wannan mutum na da haƙƙi a wurinka, ba shi haƙƙinsa. Kayanka da na siya na ɗora maka riba, zan baka riba ka wannan. Kaga ya adalci kenan. Ya ce riban ma ya yafe, haƙƙinsa kuma zan ba shi. Umar ya ce to ka cika. Eh, faƙala Umar ridwanullahi alaihi baqiya haqqana alayka. To yanzu in ka biya shi nashi haƙƙin, sai kuma ka zo ka biya nawa. Eh, haka ne mana, lahastuka allati lahastani, haka ne ko? Ko lahazatuka allati lahastani, yawwa girgizanin da kai, faqad taraktuha lillahi, na ƙyale maka dan Allah, na yafe maka abin da ka mun, ka kama tufafi na ka girgiza, shi ma sai na yafe maka. In ban yafe maka ba kai ma nan ma kana cikin matsala, amma na yafe maka wannan tunda dai ka ba wancan haƙƙin shi ka fita. Yanzu kaga shugaba ya taimake shi. Mutum isa ce dukiyar jama'a a sa ya biya, taimakon sa akai. Ana ganewa? Yanzu mutane da yawa ba sun karɓi bashi ba wannan gwamnati, wani ya ƙara aure, ba abin dariya ba ne wallahi, zai wa Allah bai. Duk wanda ya karɓi kuɗin gwamnati ya ƙara aure zai sani. Inda ake tsawata ne, kai baka isa ka karɓi kuɗin gwamnati bashi baka je ƙara aure, wallahi baka isa ba. Baka tashi ƙara aure ba sai da dukiyar jama'a. Duk faɗan Najeriya yana bin ka bashi 100,000 in ya biya me? Ai ya huta. Amma ka karɓi bashin mutane ka tafi Makka, ko ka karɓi bashin mutane ka ƙara aure, har filin alkiyama duk ɗan Najeriya na bin ka bashi. Cewa aka an baka sadaka ko an baka bashi? Eh, me sunan shi? Sunan shi bashi ko? To yana na a bashi. Kuma walakal khiyar, kana da zaɓin ka karɓa ko ka ƙi karɓa. Wannan fa ji kuɗi ne ya makale, labari ya zo wa Umar, da ya damƙi wannan ɗan kasuwa mutumin ƙauye, sai da ya kai shi inda zai biya. A kaga ba zai ji daɗi ba, amma an taimake shi, an sa ya biya me? Ya biya bashi. A baka bashin kuɗi kai noman shinkafa ka tafi Makka, ana cewa Alhaji, Alhaji ya dawo, Alhaji shi aiwa ne ‘yan mata biyu yawanka, wai abin alfahari na wani, wai yawonki ‘yan mata biyu. Wannan shirme ne. An taimake ku don a gina ku ne. Kuma ƙarin aure da kuɗin wasu ba gwaninta ne ba. Duk wanda ya san ya ci wannan bashin ya tabbata ya biya. Duk wanda ya karɓi bashin gwamnati 500,000, 700,000, miliyan 2, miliyan kaza, in dai ka karɓa ka biya don ka zauna lafiya. Wannan bashin to dai alaƙaƙai ne, alaƙaƙai ne, matsala ce a lahirarka. Ka yi ƙoƙari ka biya. Allah ya ba kowa ikon biya. Ta san ba za a ji daɗi ba.
Suke cewa ya musu ciko ma haka.
Eh, a je lahiran. Wannan maganan tana nan idan aka koma keke da keke na haƙoƙin jama'a. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ai yayi mana bayani. Ya ce ka ba da haƙƙin da yake kanka, wa sallallahu allazi laka, na kan ka roƙi Allah ya fitar maka. Yanzu idan ka je fitarwa kanka haƙƙi, ka yafici wani abu jikin gwamnati, ka ce a maka ciko a lahira, yanzu baka yarda da umarnin Annabi ba kenan, da ya ce haƙƙin suka ba su, naka kuma ka bari Allah ya fitan ma. Yanzu baka yarda da abin da Annabi ya gaya maka ba kenan, kai ne zaka fitan ma kanka da shi kenan ko? A shine ma'anar magana. Kaga wannan matsala ce. Ba karatun kasuwanci muke ba, amma dan an yi magana kasuwanci ne nan. Menene khulasa karatun? Mutum ne haƙƙin wani ya makale a hannunsa, Haka ne ko ba haka ba? Haƙƙin wani ya makale, Umar ya tasa shi gaba sai da ya je biya, kuma bai yi musu ba, kuma ya biya. Yanzu misali, wajibina ne ko wajibin gwamnati su tasa mutum gaba ya biya kuɗi? A ƙasar nan fa mutum zai karya banki, ya kwashe kuɗin banki kuma ya ci gaba da yawonsa, kai ya ma iya fitowa siyasa. Ana ganewa? Haka ake yi. Tun da kake ka taɓa jan an hukunta wani a ƙasar nan don ka tura mutum bursuna ya ci biliyan 20 ko biliyan 30 ko biliyan 10, wai ka tura shi bursuna shekara 5 ko 7. Wannan ai kaga wasan kwaikwayo ne. Ya bar bursunan kawai da kuɗin jama'a. Duk abin da zai tattara ya siyar, duk abin da za a mai mala, akwai hanyoyin da za a matsi mutum wallahi zai fito da kuɗin. Eh, inda ana so ya fito da kuɗin, amma da yake wasu suna ciki, kai malam, wata shari'a sai a gaban Allah. To kaji, qala Asbagh ya ce ka anni anzuru ila Umara akhadha ribhahu lahaman, kamar dai ka ce ga Umar ina ganin sa a gabana ya karɓi dan abin da ya samu na riba, wato dan nama ne ya samu haka shine riban nashi. Fa allaka fi yadihi al-yusra, ya riƙe da hannun hagu, wa fi yadihi al-yumna ad-dirra, hannun dama kuma ga sanda, ya duru fil aswaq, yana yawo a kasuwa. Umar da dan ledan nama rate, hatta da kala rahlahu, har sai da ya shiga gida. Wannan ya gwada ma aikin shugaba ne ya tabbatar da an yi mai an yi adalci. Aikin shugaba ne ya tabbatar da an yi adalci, kuma ya tabbatar ya hana danniya da murɗiya da zalunci, kuma da tsananta wa mutane akan ba da haƙoƙa. Amma wani ya yi wasa da dukiyar al'umma, a sanya masa idanu don ɗan gidan su wane ne, ko don 'ya'yan sarauta. Yanzu magana da ake ma, akwai jihohin da idan aka ba da kwangila ba a yi ba, sai gwamna ya ce Allah ya isa. Allah ya isa. Gwamna zai ce Allah ya isa. Kamar magana mai kyau, kuɗin jama'a ne aka ba wa na kwangila ya yi titi, sai bai yi titin ba ko bai yi da kyau ba, sai gwamna ya zo ya ce Allah ya isa. Kusa abin da ke kawo haka, gwamnan ya san wannan da aka ba kwangilar ya fi ƙarfin shi. Ɗan kwangilar da kuke gani yana zuwa yana duba aiki, yaron aike ne. Ƙarshe wani basarake aka ba kwangila yana gida zaune. Ko ba ku gane karatun ba?
Sai a ce duk ƙarfin gwamna ya ce ai Allah ya isa.
In ka ji gwamna na Allah, ai wa'annan masu abin nan ɗin, akwai wa'anda ai ka kalle yanayin jihohin Najeriya, akwai inda aka fi sarakuna ƙarfi, akwai inda sarakuna suka fi 'yan siyasa ƙarfi. Ko ba haka ba? To wannan na maka misali ne, akwai wasu manyan ƙasa ne ba sarakuna ba ne, idan sun riga sun ci sai dai filin alƙiyama. Shi wannan da ka gazo ɗan injiniya da ya hular roba a kai yana yan leke-leke, ɗan aike ne. Asalin mai kwangila yana gida zaune. Eh, sai a yi Allah ya isa. To ba shi kenan ba, an tashi. Malam, muna cikin rudani. Dukiyar al'umma, haƙƙin jama'a, shi kenan ko maganar ta ƙare. Shi yasa shugabanci idan ba za ka iya ba ka sauka ka bari. Abu Zar Gifari, ka ji imaninsa nan mu karanta da ku. Annabi ya ce mishi innaka da'ifun. Akwai inda mutum yana da ƙarfi a wurin, yana da ƙoƙarin wa'azi a musulunta, amma in ka bashi amana ko yana da raunin da ba zai iya riƙewa ba, annabi ya ce mishi kai mai rauni ne, ba za ka iya shugabanci ba. Annabi bai ce baka da imani ba, ce mishi mai menene, mai rauni, da'if ya kira shi. Ya jama'a, Allah ta'ala ba mu ikon gyarawa. Matsalolin suna da yawa, saboda yanayi insha Allah za mu tsaya wannan gaba, sai mu tashi akan wara'u na Umar, wato me yake tsantseni na Umar insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.